Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da jarumi, shi ma yana bada gudunmawa a wannan masana'anta tamu mai albarka ta Kannywood. To, da gani masu kallo sun san yau Rikicin So da ga jaruman da suka zo mana da shi. Yauwa, Rikicin So TV su ne suka ɗauki nauyin wannan hira. Ɗan Baba, masu kallon ka za su so ka gaya musu sunanka, bacin ka faɗi sunanka ka ɗan ɗora musu da taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Karibullah Abdulsalam, kuma a local government ɗin Fagge, cikin anguwar Fagge. Na yi primary school a nan Fagge Special Primary School, na yi junior secondary school a nan Mamman Bayis Adamu da ke Fagge, sannan na ɗora da senior secondary school boarding school, watakan Unity Ringim. Ina ga masoya na fatan alkhairi tare da wannan tasha mai albarka.
To yanzu misali, Ɗan Baba, tambayar mu ta farko da za mu yi maka. Masu kallon ka za su ɗan yi dawutan cewa da baka da ƙasin ba, to yanzu ga shi an ganka har da gemu, ba ma ƙasin ba har da gemu. Me sirrin hakan?
To ai ka san komai na rayuwa yakan sauya, ko ba haka ba? Maybe lokacin da ba ni da ita, lokacin fitowar ta ne bai yi ba. Yanzu kuma Allah ya riga ya kata. Ka san ko da yaushe mutum girma yake, kamar yadda za a haifi yaro da yana ta kai ga ya kai munzalin da ya mallaki hankalin kansa zai iya aure. Lokacin ta ne ya zo.
To yanzu misali, a wannan masana'anta ta Kannywood za ka kai shekara nawa kana gabatar da aiki?
A Kannywood ina ganin zan kai kusan shekara 10.
Shekara 10? To a cikin shekara 10 nan da kake ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood, waɗanne nasarori ka samu?
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ni kam gaskiya tun lokacin da na shiga harkar fim gaba ɗaya, wato industry Kannywood gaba ɗaya, a lokacin nan, tun daga wannan lokacin na fara samun nasara a rayuwata, saboda duba idan zaka gani ma ka sa ƙafanka ka fito ma mutane su kalle ka su san cewa sun san ka kayi suna a duniya, shi ma babban nasara ne. Banda alheri da zaka dinga samu ta ɓangarori da dama, gaskiya ba abin da zamu ce da Allah sai dai godiya.
A fina-finan da ka yi su kai kimanin guda nawa?
Na yi fina-finai da dama, a iya yadda na kimasta dai ina ganin za su kai kamar guda 20.
A yanzu haka. To a cikin fina-finan da kai guda 20, wani fim ne ka yi shi ka ji ya burge ka ko kuma ka sha wahala a kansa kafin ka gabatar da aikin?
Eh, akwai fim ɗin da ba zan taɓa manta ba. Akwai wani kamfanin ubangidanmu Usman Adam Can Hali Dubu Movies. Akwai wani aiki da muka yi shi kusan shekara 3 kenan. Shekara 3 kenan. Gaskiya fim ɗin nan na ji daɗin shi sosai. Fim ɗin nan mai suna Tafiya da Aljani. Wannan fim ɗin na ji daɗin shi sosai, kuma shine fim na farko wanda na fara sha wahala a kan shi. Saboda yawanci da idan muka je aiki zaka ji mutane suna cewa wancan ya sha wahala a fim kaza, wancan ya yi kaza. To ni farkon fara acting ɗina ma gaskiya ni ban ji wahala akan abun ba, saboda me ina so a cikin zuciya na. To sai ta wannan fim ɗin, sakamakon an kai mu cikin jeji ne kuma mun yi acting ne a matsayin bayi. Lokacin nan mun taka ƙaya, ga rana, ga yunwa, ga shi a lokacin. Saboda daraktan yana so ka bada motion da gaske, duk abin da aka umarce ka da shi ka bada shi cikin confidence, ka kawo shi da gaske yadda ɗan kallo zai gamsu cewa lallai ana cikin wannan situation ɗin.
To a cikin wannan fim da aka yi mai suna Tafiya da Ajali, wani scene aka yi scene ɗin ka ga ya burge ka?
To, scene ɗin da ya burge ni ba zai wuce scene ɗin da nake fita da gudu ba.
Eh, to me yasa ka gudun?
Saboda a lokacin ni kaina da na duba script ɗin, lokacin za mu yi scene ɗin zan fita da gudu za a kamo ni, ina ganin kamar ba zan iya ba. To kuma sai a the end daga baya kuma na ga na yi gudun.
Ka warware har dai wahala ma an kan mutum ya ga wahala ba gudun da ba zai iya ba. Aka ce har gudun fanfalaki ake cewa ne ko shi za ka iya yi, sai dai aka kawai ka zura da gudu, sai dan abin gudun bai zo ba.
To Allah ya raba mu da gudun fanfalaki. In kuma ka ji an ce gudun fanfalaki, ai abun ba daɗi kenan.
To yanzu misali, a cikin jaruman nan na fim ɗin Hausa maza da mata, wanne jarumi ne kake ganin acting ɗinsa na burge ka? A ɓangaren maza ɗaya, ɓangaren mata ɗaya, ɓangaren iyaye ɗaya, ɓangaren iyaye maza ɗaya.
Gaskiya ni jarumi wanda yake burge ni a masana'antar Kannywood, Adam A. Zango. Adamu Abdullahi. Sannan kuma a ɓangaren mata, a matasan, Hadiza Gabon. Sannan kuma a ɓangaren
Wayannan su ne suke burge. A ɓangaren iyaye fa?
Ɓangaren iyaye maza, to ba zai wuce in ce ma ni cikin wanda suke burge ni ba Rabi'u Rikadawa. Acting ɗinsa yana burge ni sosai da sosai.
Ɓangaren iyaye fa mata?
Eh, ai na kasu shine na ce ma Asma'u Sani.
Ok, Anty Ma'u kenan.
Anty Ma'u.
To yayin da ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood, wanne ƙalubale ka riska? Ka san aka yi ana ganin kamar 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskancin aka ɗauko sai a ce ɗan fim ne ko 'yar fim ce. To lokacin da za ka fara, wani ƙalubale ka riska? Ko kawai lokacin da ka ce za ka fara an yadda kawai ka je ka fara, ko a'a ka riski wasu ƙalubalai?
Eh to, an zo gurin ka zo da babban magana. Ai ita rayuwa da kake ganin ta ba ma wai sai lallai masana'antar Kannywood ba, duk inda kake rayuwa, walau makaranta, walau anguwa, walau cikin gida, walau ina ne, dole ne baka rasa mutumin arziki da mutumin kirki, kowa da yanayin kalar tarbiyyarsa. Gaskiya lokacin da zan fara harkar fim a gida, ko da na zauna da iyayena muka yi shawara da su, ba su kalubalance ni akan komai ba, kawai sun ce min cewa su sun san irin kalar tarbiyyar da suka bani. Don haka duk inda zan je kan na manta cewa ni musulmi ne. Kuma sannan kan na manta da darajar gidanmu da irin kalar tarbiyyar da suka bani, kuma kan na sauka daga kan addinin musulunci, sannan kuma in riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kuma abin da
Ina so ki sani da cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a So, rikici a So.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wata ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa, faɗa, ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsantar kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
Ko da kuka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai, haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai kan mu shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.
Zan baki zuciya ta, daure ki bani taki, zan buke adana so ya zamo ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, san ka adana so ya zamo ƙauna.
Da sallama mutuncin bako na zo gare ki da baituka na ƙauna. Na soki min shimfiɗa ko da ta fuskace yin izini garan na zauna. Ta, na baki zuciya, daure zo ki bani ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna. Kai da ganin mace an zaune sai ka zo kawai ka fara tsara zance. Dan ba kasuwa bace
Ba fatin yau ba, tun ma a dacen ke nake tunani. Tsarin shiga ta addini kuma da kyan sifata ba su suke tsamani. Buri kawai na same ki mi zama na ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ƙofa adana so ya zamo ƙauna. Wani ya riga ka tuntuni na yi mai wuri a cikin raina ya zauna. Zuciya ta cika tafal duk sikiri na shi kaɗai na auna. Gara ka je ka samu wata dan zai fi ma'ana. Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, sun kuka adana su ya zamo ƙauna.
Na matuƙar ƙaunar ki a raina, 'yan mata, za na so ki auna. So ne tun batsa cikin zuciya, shi yasa na zo na furta ƙauna. To, ne ta bukar da dubu na baki sirrika na.
Wasa nake ma dama kullum a raina kai nake tunani. Saboda so da ƙaunar ka cikin zuciyata mu fara yin kamanni. Burin da ke cikin raina ka zan mijina.
Na godiya ga Allah tun dare a yau na samo ɗiyar Fulani. Ana yawan faɗa wai sila ta so har wasu na shigen kamanni. Godiya ga Rabbi sarki wanda ya dare ya yi rana.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ƙofa adana su ya zamo ƙauna.
Zan baki zuciyata, daure ki bani taki, zambo ki adana so ya zamo ƙauna.
Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ƙofa adana su ya zamo ƙauna.
Asma'u ta fito, Asma'u ƙaraso, Asma'u kin yi kyau, sarauniya ta.
Asma'u ta fito, Asma'u ƙaraso, Asma'u kin yi kyau, sarauniya.
Eh, zauna a dangare mai haske da walwali, ya ce guda da newa matsayi a zuciyata. Kina da kyan hali, kura ga jangali, fitilar da ke kore duhu aminiyata. Kawai ki ƙara so ki min iso na zo, da ke nake shirin kammala duka rayuwata.
Asma'u ta fito,
Aya.
Asma'u kin yi kyau, sarauniya. Ai dace na samun ka gare ni dan uwa, mai sanyo raina nishaɗi tan agoguwa. Burina mu kasance tare da kai a rayuwa. Kai ne sinadari, fili da zahiri, ƙarshen batu kai ne madi na rayuwata.
Aya mala.
Biki har ni na zan miji a gare ki sahibata. Na san ban yin ƙorafi, sannan ban haufi da na samu muradi na zuciyata. Godiya ga Rabbana sarki ilahuna da ka ban ɗaya tamkar da dubu a rayuwata.
Asma'u ta fito, Asma'u ƙaraso, Asma'u kin yi kyau sarauniya. Samun ka ni garan dace ne gaskiya. Burin da nai ni da kai mu zamto tsintsiya. Maɗauri guda da ciki ba hayaniya. Zan buɗe shafuka in buɗe babuka na so kala-kala a gare ka sahibina.
Asma'u ta fito, Asma'u ƙaraso, Asma'u kin yi kyau